الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a filinmu na kiwon lafiya na Wisal Hausa TV. Ni Dr. Muhammad Ibrahim Abubakar nike muku sallama da kuma fatan alkhairi. Kamar yadda muka sani, shi filin nan na kiwon lafiya muna faɗakarwa ne da kuma tunatar da ku game da al'amura da suka shafi lafiyar ku da ta iyalanku. Ba da ɓata lokaci ba, yau muna son mu tattauna game da ciwon hanta wanda virus, watakan hepatitis B virus, ke sanadi. Idan ba mu manta ba, a darasinmu da ya gabata mun tattauna ciwon hanta gaba ɗaya da abubuwan da suke sanadinta. A lokacin mun yi magana akan cewa akwai ƙwayoyin halitta na cuta masu sanadin cuta irin su bacteria, su virus, su parasite da suke jawo ciwon hanta. Banda sauran abubuwa irin su guba da sauransu da ƙwayoyin magani. To yau muna son mu ɗauki shi nau'in hepatitis B ne, watakan nau'in cutar hanta wadda virus da ake ma laƙabi hepatitis B virus ke jawo ma ɗan adam. Ita dai wannan nau'in cuta na hanta watakan matsala ce babba ga lafiyar mutane gabaki ɗaya, kuma tana da barazana sosai ga rayuwar ɗan adam. To shi yasa ma muka yi abin nan cewa dai ya kamata mu tattauna ta sosai. Mutanen da ke ɗauke da wannan cuta suna cikin tsananin haɗari na rasa rayuwarsu, saboda cutar tana sanadin bushewar ko kuma ƙanƙancewa da yin tauri na hanta, wanda a likitance ana ce mashi cirrhosis. Sannan kuma daga nan ciwon zai iya ci gaba daga cirrhosis ya zama ciwon daji na hanta, watakan liver cancer. Idan muka lura a wannan hoto da muke gani, za mu iya ganin ga hanta nan mai lafiya a hannunka na hagu, sannan ga hanta da ta ɗan kamu da cuta, sannan ga ita wannan hanta da ta bushe, watakan mai cirrhosis ɗin, wanda cirrhosis ya kama ta, sannan ga kuma ciwon daji na hanta. To ta haka yake bi in ba a lura ba ko kuma ba a yi mutum bai yi sa'a ba, daga cutar hanta sai ya shiga a samu bushewar hanta, sai ya zama ciwon daji. Fiye da mutane miliyan 300 ke ɗauke da wannan cuta a duniya baki ɗaya, in ji masana wanda suka yi bincike. Kuma an ga cewa kashi 5 zuwa 10 na yawan al'umma, manyan mutane kenan, da ke ɗauke da ke zaune a ƙasashen Afirka ta watakan ƙasashen Afirka kudu da Sahara da kuma ƙasashen Asiya ta gabas suna ɗauke da wannan cuta irin mai nau'in da ke daɗewa a jiki. Watakan ana nufin kashi 5 zuwa 10 na mutanen da ke wannan Waɗannan ƙasashe, bincike ya nuna suna da wannan cutar. A yayin da a ƙasashen Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen Indiya, kashi 2 ne zuwa kashi 5 kaɗai na al'ummar da ke zaune a wannan wuri suke ɗauke da irin wannan cuta mai daɗewa a jiki. Ita dai cutar ana kamuwa da ita ne ta hanyar jini ko sauran ruwan jiki. Ƙwayar cutar hepatitis B tana iya rayuwa a wajen jikin ɗan adam aƙalla har kwana 7 ko fiye da haka. Saboda haka a tsakanin wannan lokaci tana iya shiga jikin ɗan adam. Idan mutum ya ji ciwo, misali a ce mutum ya yanke, ƙila ko mai cutar jininsa ya zuba a ƙasa, ko kuma a wani wuri inda dai ake hidima da jini ko kuma da wasu ruwan jiki na ɗan adam, jinin ya zuba a ƙasa ko kuma ruwan jiki ya zuba. To in akwai cutar a jiki, za ta iya fiye da sati ɗaya tana raye, ko da ko wurin ya bushe. So idan mutum ya ji ciwo a ƙafarsa, ya zo ya taka wannan wurin, ko kuma yana da wani ciwo a hannu a buɗe, ya zo ya dafa wannan wurin inda cutar, inda jinin ko kuma ruwan jikin ya taɓa, to zai iya jawo ma mutum cutar a jiki. Kuma ita wannan ƙwayar cuta ta hepatitis B ana iya gadonta, wato ana iya gano ta a jinin mutum ta hanyar gwajin jini wata 1 zuwa 2 bayan shiga jikin mutum. Watakan idan mutum ya kamu da cutar ta hanyar, kamar yadda muka faɗa, ko duka dai tunda ta jini ake samu, bayan wata 1 ko wata 2 aka auna jinin shi, za a iya ganin cutar. Hakanan kuma uwa za ta iya yaɗa cutar ga ɗanta a lokacin haihuwa, ko kuma yaro na iya yaɗa cutar ga wani yaro da suke wasa tare. Idan misali shi yaro na da shi, shi kuma wancan yaron ƙila suna wasa dai kusanta ta yi yawa, to zai iya ɗauka misali ta hanyar wasu ruwan jikin shi ko ya ji ciwo ta wani wuri da sauransu dai haka. Kamar yadda muka faɗa, hanyar kamuwa da ita ko kuma hanyar da cutar take yaɗuwa, tana yaɗuwa ta fatar jikin mutum. Watakan fata misali da ke waje, fata da muka sani, idan aka samu wani ciwo ko yanka haka ko wani rauni a jikin fatar, in ya zamo wannan ciwon ya samu gurɓata da jini ko kuma wani ruwan jiki, to za a iya ɗauka. Haka kuma akwai siririyar fata ta jiki, ta cikin jiki, ba wai ta waje ba. Misali fatar da ke bakin mutum ko kuma fatar da ke dubura, ta cikin dubura, ko kuma fatar da ke cikin farjin mace. Idan jini ko wani ruwan jiki kamar yawu ko jinin haila ko kuma ruwan da ke fitowa a farjin mace ko kuma ruwan maniyyi ya shafi fatar, to za a iya ɗaukan ita wannan cuta ta hakan. Maza waɗanda ba a yi ma allurar rigakafin cutar ba za su iya kamuwa da cutar ta hanyar ziyarar mata karuwai ko kuma yin luwaɗi ko kuma masu abokan saduwa kala daban-daban, waɗanda yau suna da tare da mata, gobe suna tare da maza, irin waɗannan dai. Haka kuma ana iya kama cutar ta hanyar sirinji, sirinji na allura da aka yi amfani da su a jikin mai ɗauke da cutar.
Sannan kuma a zo a yi ma wani daban amfani da shi. Sannan kuma za a iya ɗauka ta hanyar aikin haƙori ko tiyata a asibiti, ko kuma aska ko reza wadda aka yi ma mai cutar amfani da ita, sa'annan aka sake amfani da ita ga wani mutum daban. To ita ya ake gane ita wannan cuta? Menene alamomin da za su nuna cewa mutum na fama da cutar hepatitis B? To ita dai cuta wannan ta hepatitis B za a iya fama da ita na wani ɗan lokaci kaɗan wanda ake bai wuce sati 2 zuwa 6 sai a warke. Watakan a likitance ana ce mata acute hepatitis B. Kuma za a iya fama da ciwon na fiye da watanni 6, wanda shine ake ce ma chronic hepatitis, watakan cutar da ke daɗewa a jiki. Cutar hepatitis B tana zuwa da rangwame ga wasu mutane, yadda mutum ba zai ma san ya yi cutar ba, bai san ta shiga jikin shi ba, bai san kuma ko alamu ma ba zai gani ba. Kawai za ta shiga har ta fita lafiya lau, ba wani abu. To amma akwai kuma wasu nau'in na mutane wanda suke fama da cutar. Misali, za su samu alamomi kamar irin su zazzaɓi, zazzaɓi marar zafi ƙwarai a jiki, canzawar launin idanu ko fata, sannan watakan launi ya koma ɗorowa kamar shawara kenan. Sa'annan canjawar launin fitsari, fitsari ya zama shi ma ɗorowa ko kuma baƙin fitsari. Sannan ga matsananciyar gajiya da tashin zuciya da amai da ciwon ciki da kuma sauran wasu dai alamomin. Wasu daga cikin mutane, 'yan kaɗan daga cikin mutane, sukan samu tsanantar ciwon yadda har hantarsu za ta gaza yin aikin da ta saba. Daga nan cikin lokaci ɗan ƙanƙani su rasa ransu. Duk wannan watakan kamar bayani a nan shine mutane sun kasu kashi uku a game da ciwon wannan ciwon hanta. Ko dai wasu ta kama su su yi ciwon ma har su warke ba su san sun yi ba. Sai dai ƙila nan gaba bayan wasu shekaru kawai in an masu gwajin jini kawai sai a ce ai ya taɓa samun cutar ƙila. To banda su akwai kuma wasu nau'in mutane wanda in ta kama su za su ɗan yi ciwo su yi 'yan satuttuka ko 'yan watanni suna ciwon, sannan su warke. Su yi su zazzaɓi, canzawar launin fitsari, canzawar launin fata da sauransu, su warke. To akwai kuma wasu kashi na uku wanda take musu fat ɗaya, da ciwon ya shiga jikinsu cikin lokaci ƙanƙani sai ya zama hanta ta gaza, sannan cikin 'yan daƙiƙu sai mutum ya rasa ransa. Akwai kuma waɗansu nau'in mutane wanda har bayan wannan satuttuka ko watanni 6, in mutum ya fiye da wata 6 ya samu sauƙi amma dai ya ci gaba dai da ciwon kaɗan kaɗan, shine ake ce ma ciwo mai daɗewa a cikin jiki. To za su ci shi yana jawo mutum ya ta ciwon a hankali a hankali, daga nan har a samu bushewar hanta watakan cirrhosis, sannan kuma daga baya a zo a samu ciwon daji. Bincike ya nuna cewa ƙananan yara da cutar ta kama sun fi daɗewa suna fama da ita. Watakan kashi 80 zuwa 90 na cikin 100 na yaran da wanda ba su kai shekara 1 ba suka samu cutar, to sun fi daɗewa, ciwon ya fi daɗewa a jikinsu bisa ga wanda Ƙila suka samu cutar bayan sun ɗan fara girma. Ko da ko a ce misali sun kai kusan shekara 6 ne, za ka ga ciwon mai daɗewa a jiki bai kama su. Amma kuma ta wani ɓangare kashi 5 ne kaɗai, kashi 5 ne kacal na manya da suka kamu da cutar suke fama da cutar mai daɗewa a jiki. To ita dai wannan cuta ana gano ta ne ta hanyar yin gwajin jini a asibiti. Sannan ana amfani da gwaje-gwajen jini domin kula da yadda masu cutar ke samun sauƙi. Watakan in an je asibiti a ɗiba jini a gwada, mutum na da ita, a fara bashi magani. To kuma za a dinga auna shi, ana ɗiba jininsa ana auna duk bayan 'yan satuttuka ko bayan 'yan watanni don a gane cewa yana samun sauƙi ko baya samu. Sannan kuma babu wata hanyar jinya ko magani da aka ware don kawai musamman domin yin wannan maganin ita wannan cutar ta hepatitis B. Musamman ma irin wadda ake ce ma acute hepatitis, wadda ba a daɗewa ana fama da ita. Irin wannan babu dai wani magani da aka aje kawai don musamman don ita wannan cutar. Amma shi dai kawai abin da ake ƙoƙari a yi a lokacin shine a tallafa ma marar lafiyan, a ƙoƙarta ya zama ya samu ƙarfin jiki har ya samu cutar ta fita daga jikinsa. Cutar hepatitis B mai daɗewa a jiki ita ba kamar waccan ita acute hepatitis ba marar daɗewa ɗin, tana da magani iri daban-daban wanda aka tanada musamman don ita cutar. In mu fahimci maganar a nan, muna nufin ita acute hepatitis babu wani magani musamman da aka aje don ita. Kawai saboda ƙila ba wai sai an buƙaci wani magani musamman ba. Kawai dai babban abu shine in mutum na zazzaɓi a ɗan bashi maganin zazzaɓi, a ƙoƙarta yana cin abinci, a kuma bashi dai a lura da wasu hanyoyin abubuwa don ita hanta ta samu sauƙi. Misali cin su nama da sauransu wanda dama duk suna bi ta cikin hanta ne a sarrafa su. To duk sai a rage don saboda a samu sauƙi. Amma kamar ita cutar da ke daɗewa wadda mutum ke yin fiye da wata 6 yana fama da ita, to ita akwai magunguna daban-daban da aka tanada a asibiti domin irin wannan cutar. Yana kuma shi magungunan suna rage ci gaban cutar zuwa bushewar hanta ko kuma zuwa samun kansa, watakan ciwon daji. Hukumar Lafiya ta Duniya, watakan WHO, ta ba da shawarar yin amfani da wasu magunguna da ake haɗiyewa, amma dai a gaskiyar al'amari waɗannan ƙwayoyi ba su warkar da cutar, sai dai su ɗan kawo sauƙi haka, ko kuma su hana ƙwayar cutar yaɗuwa. Saboda haka ya zama dole a yi ta amfani da su magungunan har iya rayuwa. Watakan ana nufin kamar masu cutar chronic hepatitis kenan wanda yake daɗewa a jikin mutum. To ta yaya za a bi a kare aukuwar cutar hepatitis B? Na farko dai akwai allurar rigakafin cutar hepatitis da wadda aka yi tana nan tun shekara da shekaru. Ina jin tun 1982 wannan aka fara amfani da ita wannan allura ta rigakafi. Kuma sakamako ya nuna cewa ana samun yadda ake so. Yani ita wannan allura tana hana kusan kashi 95% wajen samun wajen samun ita wannan Tana karewa, kariyar da take badawa har misali kashi 95% wajen kare mutum daga samun cutar. Saboda haka allurai tana abu ce ta farko wajen kare mutum daga samun cutar hepatitis B. Haka kuma Hukumar Lafiya ta Duniya, watakan WHO, ta ba da shawarar yin allurar rigakafin ga jarirai ana haihuwarsu. Watakan an fi so ma a yi allurar cikin awa 24 na farko na rayuwar mutum. Yawanci ita wannan allurar rigakafi yanzu kusan ko duniya ko ina ana yi. In an haifi yaro, tana ɗaya daga cikin alluran da ake ma jarirai in an haife su kafin su cika shekara 1 ko shekara 2, wanda za ka ga an yi irin wannan alluran da ake zuwa na awo-awo bayan an haifi yaro. Sa'annan ana sake yin allurar, watakan aka yi ta cikin awa 24 na farko da an haifi yaro. Sannan ana sake yi duk bayan wani ɗan lokaci har sau uku domin a kammala jerin allurar rigakafin. Watakan za a yi ta in an haihu, sannan za a ƙara yi, sannan za a ƙara yi dai a kammala yadda aka jera. Kuma shi wannan jeri na hepatitis B vaccine, watakan allurar rigakafi na hepatitis B, yana ba da kariya daga cutar hepatitis B har a tsawon shekara 20 ko iya tsawon rayuwa. Ya kamata a yi wa duk yara da matasa 'yan ƙasa da shekara 18 a duniya wannan allurar rigakafi idan har ba a taɓa yi musu a baya ba. Saboda haka in mutum dai ya tabbatar in dai bai kai shekara, bai wuce shekara 18 ba a rayuwa, to ya kamata a yi mashi in dai har ba a taɓa yi mashi ba a da. Tunda wasu sadda aka haife su ƙila a wani wuri ne wanda ba a yin wannan alluran. Saboda haka in dai an tabbatar ba a yi mutum ba, to ya kamata a yi mashi. Haka kuma ana so a yi ma mutanen da ke cikin tsananin haɗarin kamuwa da cutar ita wannan cutar hepatitis B ɗin. Waɗanda ke cikin tsananin haɗarin kamuwa da cutar hepatitis B sun haɗa da mutanen da ke yawan yi wa, mutanen da ake yi wa yawan ƙarin jini, ko waɗanda ake wa wankin ƙoda, shine ake ce ma dialysis, ko waɗanda aka canza wa wani sashe na jikinsu, to suna cikin haɗari mai tsanani na kamuwa da wannan cutar. Haka mutanen da ake tsare da su a gidan yari su ma suna cikin haɗari mai tsanani na kamuwa da cutar hepatitis B. Haka kuma masu amfani da ƙwayoyi ta hanyar allura, irin mutanen nan masu shan ƙwaya amma ta allura, ba ƙwaya ta baki ba, irin wadda suke ɗaura hannunsu sai su yi ma kansu allura. Hakanan duk mazauna gidan mai cutar hepatitis B wacce ke daɗewa a jiki. Kamar yadda muka faɗa da, mun ce akwai cutar hepatitis B wadda take acute hepatitis, akwai kuma chronic. Chronic wacce ta wuce shekara 6 ana fama da ita. To idan mutum na fama da ita, to duk mazauna gidan shi, matan shi da 'ya'yan shi da duk wasu dai da ke zaune gidan, duk ya kamata, wai duk suna cikin haɗarin kamuwa da ita cutar hepatitis B. So da haka suna ɗaya daga cikin waɗanda aka ba da shawarar cewa a yi musu allurar rigakafin. Ko kuma idan mutum ma irin matan da ke waje, mutum na da hepatitis B kuma yana da mata a waje banda na gida, to su ma haƙƙin hukuma ne a binciko su, A gano su suma a yi musu wannan alluran, don su ma suna cikin haɗarin kamuwa da ita. Abun nufi a nan dai shine in har aka bar su da ita ba a yi abun gaba, to za ta iya yaɗuwa sosai har ta kai inda ba a so. So da haka wani abun aiki ne na hukumar lafiya ta bincika in mutum na da shi, to a tabbatar banda matan shi na sunna, ƙila in yana da wasu da yake bi, to su ma duk a bi su a je a yi musu allura. Mutane masu neman oke cikin masu waɗanda ke cikin tsananin haɗarin kamuwa da cutar hepatitis B sun haɗa da mutane masu neman karuwai. Tunda kamar yadda muka faɗa, ta hanyar da ake ɗauka ta hanyar jini ko ta hanyar wani ruwan jiki. So in mutum na da wannan hali, to zai iya kamuwa, yana cikin tsananin haɗari na kamuwa da cutar. Sa'an nan ma'aikatan jinya kamar likitoci da nas nas da masu aiki a inda ake gwajin jini da sauransu, duk dai masu aiki asibiti ko kuma wani abu da ya shafi wurin lafiya, inda ana harka da jini da su fitsari da bayan gida da sauransu, to su ma suna cikin tsananin haɗarin kamuwa da cutar. To ya kamata su ma kaga sun shiga jerin waɗanda aka ba da shawarar, hukumar lafiya ta duniya ta ba da shawarar a yi musu allura. Sa'an nan matafiya zuwa ƙasashe waɗanda ba su kammala jerin allurar rigakafin cutar hepatitis B. Akwai ƙasashe da hukumominsu na lafiya ba su da ƙwari sosai, ba su da kula da yin irin waɗannan alluran. To in dai mutum zai yi tafiya irin waɗannan ƙasashen, to ana ba shi shawara ya yi allurar rigakafi saboda shi ma yana cikin haɗarin kamuwa da cutar. Ya kamata a tabbatar da ingancin yadda ake tantance jini da za a ƙara ma marar lafiya a asibiti don kare yaɗa cutar daga wani zuwa wani. Kuma a kula da yadda ake yi ma majinyaci allura domin tabbatar da ba a yi amfani da allura daga wani majinyacin ba, sannan shi kuma a zo a yi masa. Sannan kuma a kula da kare kai daga ɗaukar cutar ta wajen yin jima'i ta hanyar da take da kyau. Watakan ya zama mutum ta matansa kawai, ba da wata hanya ba. Ko kuma amfani da me ake kwaroron roba da kuma rabuwa da matan da ba na halas ba. Daga ƙarshe, mun ji dai game da wannan darasin da muka yi a yau, mun ji cewa ita cutar hepatitis B cuta ce mai barazana ga rayuwar mutum, kuma babbar matsala ce ga lafiya a duniya baki ɗaya. Amma yin allurar rigakafi yana kare mutum daga samun ita wannan cutar. Kuma ita wannan allura an tabbatar da sakamakon da take badawa na kariya yana da inganci sosai. Saboda haka sai mu a kula, a duba, a gani menene, wane ne yake cikin tsananin haɗarin kamuwa da cuta, ita wannan cutar hanta, to ya yi ƙoƙari a yi mashi ita allurar rigakafin. Sannan a kuma tabbatar 'ya'ya da aka haifa an yi musu wannan alluran. Yawanci duk asibitocin duniya gabaki ɗaya ana yi. Duk asibitocinmu za ka ga da an haifi yaro cikin awa 24 da haihuwa an mashi wannan allura. Sannan in dai ana zuwa Wannan awo da ake kai yara duk bayan wata-wata bayan an haife su, to duk ana yi musu alluran ya zama har an gama. Kamar yadda muka faɗa, in dai har aka yi mutum aka kammala waɗannan alluran da ake yi na kariya ɗin, to tana ba da kariya har ƙaranci shekara 20, wasu kuma har tsawon rayuwarsu. To shi kenan, mun kawo ƙarshen shi wannan shiri. Mun gode muku ƙwarai da kuka saurare mu, kuma muna fata kun fa'idantu, kun samu wata fa'ida ta a cikin shi wannan darasi da muka yi. In dai har akwai tambaya ko kuma akwai wani ƙarin bayani, to a neme mu a Wisal Hausa TV kai tsaye, sai a ji bayananmu insha Allah. Sai kuma wani lokaci in mun sake zuwa da wani sabon darasin. Na gode.
الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو